Wannan take cewa wata baiwar Allah ce suna tare da ita, tana da aure, to amma ta kasance tana neman maza. Idan suka mata magana sai ta ce ai ita ma ba ta hanyar aure aka same ta ba. So sun yi sun yi sun yi mata nasiha, amma har yanzu bata canza halinta ba. Kuma ta kasance tana gaba da mahaifiyarta, wai saboda mahaifiyarta ba ta hanyar aure ta same ta ba. To sannan kuma take tambaya wai ya halatta ita wannan wacce ta rubuto tambayar ta gaya wa samarin ita wannan mai neman mazan cewa tana da aure, ya halatta ta faɗa musu?
Kai, wato wani abu sai dai in mutum yana jin tambayoyi zai mamaki. Kai jama'a, yanzu wani abu haka ya faru. Ku ji wannan, wai matar aure ce tana neman maza, kuma ƙawarta ta mata magana ta ce ai ba wani damuwa ba ne, ita ma ta san ba ta hanyar aure aka same ta ba, shi yasa take. To in ban da ke su su ce ba da shashanci irin naki ba, to ina hakkin mijinki? Idan misalin mahaifiyarki ta je ta yi yawon banza ne ta same ki, to me yasa kika yi aure? Ai wannan auren ya baki wani kariya na musamman, ai wannan auren ai ya tsare ki. Ai wannan baiwar Allah ta ji tsoron Allah. Sunanki mazinaciya, kina zina matuƙar baki tuba zuwa ga Allah ba. Kuma babu dalili wai dan ke ba a hanyar shari'a aka same ki ba, hanyar daduro, hanyar zina mahaifiyarki ta same ke ma kina so ki gaji mahaifiyarki ne akan wannan aikin banza. Wannan wani irin gajeren tunani ne? Wannan wace irin mata ce wannan baiwar Allah? Wace iri ce wannan? Wannan wani irin tunani ne wannan? Wannan wani irin rashin hankali ne wannan? Wani irin rashin sani ya kamata ne? Kuma abin da ya fi muni kuma, wai bayan wannan zunubin kuma wai tana gaba da uwarta saboda ba ta hanyar alheri ta same ta ba, ta hanyar aure ba. To idan uwar ta tuba fa? Idan uwar taki ta tuba fa? Kin zo kina fushi da wacce ta tubo, ta kila Allah ya karɓi tubanta, kuma har Allah ya rufe asiri, mijinki ya aure ki bai dogon bincike ba, bai san baki da uba ba, kuma ki zo kina ɗabbaka wannan sana'a mummuna a gidanki. Wallahi kin ji kunya. Kuma ina sanar da ke Allah na cewa la taqrabu zina, ku daina kusantar zina, innahu kana fahishatan. Allah ya ce zina alfasha ne, kuma mummunan hanya ce zina. Ki je ki ba da mutuncinki da mijinki na aure, kina zalunci. Ya je ya auro ki, ya killace kansa, ashe ke kina tallata kanki a wajen mazan banza. Dama halinki haka yake. Ke kuma mai wannan tambaya, in baki fallasa ta ba ma, ke ma sai Allah ya fallasa ki ai. Tunda bata ji tsoron Allah ba, ana ma mata magana tana cewa wai ita ma ta hanyar banza ne. Ki gaya wa waɗanda suke lalatan da ita cewa fa mata aure ne. Kai, in ta kama, in dan za ta gyara, ki ce wa mijinta, kar ki gaya masa directly dan auren zai iya mutuwa, ba ma so aure ya mutu. Ki rubuta mai takarda ki ce yalla bai, kai ƙoƙari ka sa ido akan matarka, tana dan yawace yawace, ka bincike ta. Ya ishe shi ishara in mai hankali ne, wa bil isharati allabibu yafhamu, da ishara mai hankali yake iya ganewa, ya sa ido akan matarsa. Wannan mata ku yi mata addu'a, Allah shiryar da ita, Allah ganar da ita. Na'am, mu je.